Domin yaɗuwar makamai a ƙasa tashin hankali ne. Ka je ka yi bincike akan proliferation of small and light arms, wanda abin da yake hannun 'yan ta'adda yanzu ba light and small arms ba ne fa a hannunsu, assault weapons ne a hannunsu.
Tsokacin Sheikh Muhammad Nura Khalid kenan game da kiran da shugaba hafsan sojojin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya yi na cewa lokaci ya yi da 'yan Najeriya ya kamata su tanaji hanyoyin kare kansu daga farmakin 'yan ta'adda.
Amma kafin nan akwai tsokaci da nake so in yi dangane da maganar shugaban sojojin Najeriya da ya ce wajibi ne akan 'yan Najeriya su tashi tsaye wajen koyan hanyoyin kare kansu. To wannan magana tana ta yawo a ƙasa, ana ta maganganu iri-iri a kanta. Amma ni a fahimtata, wannan magana ɗaci ne da ita saboda gaskiya ce. Menene gaskiyanta? Shi ya leƙa ne, ya san abin da 'yan ƙasa ba su sani ba, ya san irin shirin da aka wa Najeriya, ko kuma mu ce ma ɓangaren arewa. Ya ga irin tarko-tarko da aka shimfiɗa, kuma aikin shi shine ya kare 'yan Najeriya, ya yi amfani da sojoji ya kare 'yan Najeriya. Don haka ya san ƙarfin sojoji, ya san ƙarfin 'yan ta'adda, ya san yanayin yaƙin da ake ciki, ya san masu ɗaukan nauyin 'yan ta'addan, ya san ƙarfin ƙasashen da suke da buƙatu a kan ƙasar, ya kuma san watakila ta bayanin sirri abin da za shirin da 'yan ta'addan suke da shi na gaba. Da haka kaga abin da muke fahimta a nan shine sojojin Najeriya ba za su iya kare mu ba, ba za su iya ba wa kowane ɗan Najeriya tsaro ba. Da haka kowane ɗan Najeriya ya tashi tsaye ya nema wa kansa tsaro. To ta yaya za ka nema wa kanka tsaro? Akwai wani abu da ake kira proliferation of arms, wato yaduwar makamai a cikin ƙasa. Wani lokaci akan ce proliferation of small arms, yaduwar ƙananan makamai a tsakanin 'yan ƙasa. Wani lokaci akan yi amfani da assault weapons, wani lokaci a ƙara small and light arms. Wannan ku je ku duba ku gani, hatta na Najeriya an yi rubuce-rubuce a kai, yaɗuwan makamai. To in aka ce 'yan ƙasa fa su kare kansu, shine za a samu yaɗuwar makamai fiye da wanda ake da shi yanzu. To ka kaddara cewa ni ina da bindiga, kai kana da bindiga, mu muna da bindigogi, su suna da bindigogi. To sai ka tambayi, to kuma me zai faru kafin 'yan ta'addan su zo su kawo mana hari? Shin kowa zai riƙe bindigarsa ya zauna yana kallon makocinsa ana zaune lafiya? Dama yaya ko? Dama yaya muke zaune? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Farkon abin da za mu yi kafin mu koyi kare kanmu daga makamai, ni wannan nawa ne, ba shi na faɗin abin da kuma shi abin da yake nufi ko ina magana, a'a, ina faɗan ni fahimtata. Ni a fahimtata, farkon abin da 'Yan arewacin Najeriya ke buƙata, ko 'yan Najeriya gaba ɗaya, shine mu koyi hikimar zama lafiya. Sannan tukun sai mu koyi hikimar kare kai. Idan ba mu koyi hikimar zama lafiya da ni da maƙocina mu zauna lafiya ba, garin kare kai zan samu kaina ina da makamin da zan huce haushi akan maƙocina da nake jin haushin shi. Jiya na zage shi ko ya zage ni. Waɗannan ayoyi da suke cewa suna ka yi haƙuri, ka kau da kai, ka yafe, dukkansu muhukamai ne, ba a share su ba. Suna nan suna aiki har ranar duniya ta ƙare. Ku yi ta haƙuri. In dai kai mumini ne, to ka yi haƙuri. Ina fata ana fahimta. Shi yasa muke ta roƙon Allah, Allah ka ba mu haƙuri. Mu ba ma son mu rama, ko zagin mu kai kar ka ɗauka wai za mu rama. A'a, na sha faɗa ba yau ba, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, duk wanda ya zage ni kar ku rama. Shi iya abin da yake da shi kenan, ya ci gaba da bayarwa. Ni kuma ga abin da nake da shi ina bayarwa. Masu saurare masu hankali ne, sai su kwatanta su gani. To wayancan ayoyi da suka ce kuma a ɗau makami suna magana akan wato kare kai. Duk lokacin da wani ya ɗau makami ya ce zai yaƙe ka, to sai ka kare kanka. Kun ga ashe a nan za ka auna karantarwar musulunci da abin da yake faruwa a ƙasa yanzu. An ce ku nemi yanda za ku kare kanku. Kaga kenan ashe a wajen kare kai kana da daman ka ɗau makami. Amma da za ka bar makamin ma da ya fi, domin yaɗuwar makamai a ƙasa tashin hankali ne. Ka je ka yi bincike akan proliferation of small and light arms, ka bincika Google za ka ga abin da ake faɗa. Ballantana kuma a kai ga assault weapons, wanda abin da yake hannun 'yan ta'adda yanzu ba light and small arms ba ne fa a hannunsu, assault weapons ne a hannunsu. Ka je ka duba me ake kira assault weapons, su ne a hannun 'yan ta'adda, waɗanda suke ana zargin ma har sun fara amfani da drone a wani waje, a wani lokaci an faɗi haka. To ya za mu yi mu kare kanmu akan waɗannan? Ai sai dai mu gayyato abin nan masu tsaro zabaniyawa na Allah su kare mu. Amma wanda yake ganin zai iya siyan makami, ba laifi ba ne ya je ya siya, tun da hukuma ta ce ka yi ƙoƙarin koyon yadda za ka kare kanka. Amma fa idan ta kama ka mallaki makami, to maza maza ka je ka nemi rijista a hukuma, ka je ka nemo lasisi sannan ka sai makami. Kuma in ka tashi siya, kar ka sayi irin ta daɗin nan wancan ake soka mata tsinke. Ka san akwai wata bindiga wai abin nan menene, harbi ruga ko harba ka gudu, irin wacce ake abin nan soka mata tsinke a ta caccakawa tukun ana ɗura mata toka da abin nan mai sunan shi farar wuta, har ana kiranta bindigar toka. A'a, kai ma ka sai mai ƙarfi. In ba ka da lasisi kuwa kar ka saya, domin yanzu sai ka yi laifi. Ka san matsalar ita ce, wanda ya sayi bindiga don ya kare kansa ya yi laifi in bai da lasisi. In ya zauna kuma to an ce ya koyi yadda zai kare kansa, to ya zai iya kare din ne shine matsala. In aka ganka kana koyon harbi da bindiga, ka yi laifi. Yanzu ka tara mutanen unguwarku ka ce kai ne gwani, za ka koya musu kare kai, su kare kansu da bindiga, to wallahi karka ce shugaban sojoji ne ya sa ka, ba ruwan shi. Shi cewa ya yi ku koyi tsarin kare kai kamar yadda kuka koyi tuƙin mota.
To kaga in aka zo zai ce shi ai ba ya ce ku je ku sai bindigogi ba ne. Da haka muna roƙon shi ya ƙara dai bayani, ko ya sa wasu su ƙara mana bayani me ake nufi da kare kan nan, kar mu je mu wuce gona da iri. Ka san zama mai biyayya ga gwamnati a lokacin tashin hankali wahala ne da shi. In kai wasa kai sai ka zama mai laifin. Don haka in suka matsa mana mu haɗa su da inna ladaina. Jiya ya mun kaza, shekaran jiya ya mun kaza, kullum abin da muke fama da shi kenan. Tsakanin makoci da makoci ba zaman lafiya, ana zagin juna a social media, wanne ya zagi wannan, wanne ya ɓaci wannan. To daɗa kuma balle muna da makami. Allah dai ya ba wa ƙasan nan zaman lafiya. Don haka mataki na farko, 'yan Najeriya ku koyi zama lafiya da haƙuri da juna. To sannan idan ya zama dole ku ɗauki makami ku kare kanku daga 'yan ta'adda, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai muhimmi ku koyi zama lafiya. Ba zan so in tsawaita ba, amma zan gaya maka wani abu guda. Akwai wani abu da ya faru a America, ya bani hope akan cewa dole mutane su shiga hankalinsu. Wato cewa aka yi duk wanda yake son bizar zuwa America nan gaba sai ya kawo report, ba na bank statement ba, ba na kuɗin da yake da shi a banki ba, na me yayi a social media a shekara 6. Ka fahimta? In ma ka yi comment so 6 a shekara 6, ko so 10, ko so 100, ko ka yi magana, ko ka yi posting bidiyo, ko ka yi sharing na wani, to za sai an tara wannan an duba tukun ka cancanci ka shiga musu ƙasa ko baka cancanta ba. Kaga idan zage-zage kake yi, wani zai ce, American me? Sai na je a damun ba kai ake magana ba, kai yau me za ka je kai a America? Duk lalacewar America ya tafi ƙarfinka. Ina fata ana fahimta. Amma abin da za ka gane shine tun da wata ƙasa guda ɗaya ta fara, to nan gaba zai zama standing order ne a ƙasashen duniya. Kafin ka je ka a baka bizar shiga aikin haji, ba ka ce ba ruwanka daga Amerika ba, sai dai ka je haji, kai mutumin Allah ne. To kafin a baka bizar shiga aikin haji nan gaba, sai ka kawo rahoton social media na shekara 6. Kuma baka isa ka ce za ka ɓoye ba, tunda yana hannunsu. Kawo da kanka ne, su ba su yi wahalar nemowa ba. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah ya zaunar da mu lafiya. Abinda muke gaya wa matasanmu kuma mu alhamdulillahi, ka je ka ga abin da 'ya'yanmu suke a social media, za ga suna karantar da al'umma ne irin abin da muke karantarwa na a zauna lafiya. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah akan wannan. To sai mu ci gaba da karatunmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. فذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Wazarni, ka ƙyale ni. Idan mutum ya zo yana wa ɗansa faɗa, ko yana rigima da wani maƙocinsa, ko yana neman ya saki matarsa, sai ka zo kana neman ka intervening, kana neman ka shiga ciki, sai ya ce maka me? Ka ƙyale ni, ba ruwanka. Ba haka ba? To daɗa balle Allah Maɗaukakin Sarki zai yi uquba, zai yi azaba ga wanda ya masa ba daidai ba, waye kai da zaka shiga ciki? Sai dai ta abu ɗaya, shine kana da damar ka shiga tsakani ta hanyar nema wa Allah, wato neman Allah ya masa gafara. Wanda ya saba wa Allah, abin da kake da daman yi a kan shi abubuwa ne guda biyu, babu na uku. Na ɗaya, Ka raba shi da saɓan Allah ɗin in za ka iya. Ka ce masa dena, bai kamata ka dinga yi ba. Na biyu, ka nema masa sauƙi a wajen Allah. Babu wani abu da ya wuce wannan. A wajen nasiha ake fakewa kuma a yi masifa. Wani bawan Allah ya saɓa wa Allah, ba kai ya saɓa wa ba. Duk abin da ya wuce wayannan abubuwa guda biyu, in ka yi, ka shige matsayinka. Kamar yaya? Kamar ka ci namansa, ka zauna a bayan idansa kana faɗan cewa ya yi laifi kaza. Ina fata ana fahimta.